Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mijina ya ce in yi gaba da dukkan waɗanda suka yi mana baƙin ciki kafin aurenmu, zan bi umarninsa? Bayan mun gama karɓar kuɗaɗen haraji, akan ba mu wani fasantaj mu ma iya karɓa? Idan olsa ta haɗu da talauci, yaya za a yi wajen azumin farilla? Kaɗan kinan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda muka saba, malam zai faɗakar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. Laifi na 56 kuma da malam zai tunatar da mu a kansa yau shine cin iyakar ƙasa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 56 daga cikin manyan laifuffuka da Al'imamu Zahabi ya kawo shine laifin da yake wato bayani akan cin iyakar ƙasa, sawa'un gona ce ko fili ko kango ko hanya. Mun riga mun saba duk wanda aka bashi zai sai fili ko zai sai gona, gonan nan tana da iyaka. In fili za ka siya yana da iyaka 100 by 100 ko 50 by 50 ko 40 by 20 ko 20 by 25, an riga an ma iyaka. To bai kamata ka ƙara ko ƙwayar zarra ba akan iyakar da aka yi ma, domin wannan shine haƙƙinka. Idan ka ƙara a yammanka ko gabas ɗinka, watakila gonar wani ne ko fegin wani ne. Idan ka ƙara gabanka kan hanya kuma, watakila hanya ce, ya mafi hatsari, domin hanya ba haƙƙin mutum ɗaya ba ce, haƙƙin al'umma ne baki ɗaya. Kuma ya halatta wanda ya ci iyaka ko ya ci gona ko ya wuce haƙƙin da aka bashi, ya halatta a daidaita shi, a mai da shi kan haƙƙinsa, saboda a fitar da shi daga wannan tsinuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cewa Allah ya la'anci man gayyara tuhumal ardi, wanda ya canza iyakar ƙasa, to Allah ya tsine masa. Wato ya ci iyakar ƙasar wani, sawa'un gona ne, kango ne, ya ƙaro a cikin nasa, to wannan mutumin ya faɗa cikin wannan hatsarin. Kuma akwai hadisi da ya zo, wanda ya zalunci wato mutum ko da taƙi ɗaya ne na ƙasa, za a cicciɓo ƙasar har cikin ƙasa ta bakwai a ɗora masa aka, wato a ɗora masa ya je da shi gaban Allah sakamakon cin iyakar ƙasa da ya yi da kuma ɗaukan haƙƙin jama'a. Za ku ga wata ƙasa da ƙasa har yaƙi ake yi akan wata ƙasa ta shiga cikin hurumin wata ƙasa. To haka nan don a zauna lafiya, Allah ta'ala ya sanya ma komai ya tsaya akan iyakarsa, akan ƙa'ida, kan haddinsa. Idan ka sai fili, a rubuce za a baka, a zane za a baka da mita, iya adadin mitar da yake naka, to kai filan ɗinka akan iya adadin mitarka da kan tsarinka. Ko da wani ya zo ya karya ƙa'ida ya ɗauki abin jama'a ya baka, wata rana wani zai zo ya ce a maido da abin jama'an nan, to a lokacin dole rai zai ɓaci. Saboda haka wanda ya tsaya akan doka shine yake da nasara, kuma shi ya yi daidai, kuma shi ya kamata. Kuma laifi ne babba ka ci iyakar wani a ƙasa ko a gona ko a wajen aiki. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya sa mu tsaya akan haƙoƙinmu kawai.
Amin malam. Akaramakalla, kamar wajen cin iyakan nan, sai in mutum ya ci iyakar ɗan uwansa sannan yake laifi, ko har da abubuwa irin su na gwamnati kamar kan hanya da sauransu?
Ai hanya ba ta gwamnati ba ce, hanya ta al'umma ce. Ko mafi yawa za ka ga in an yi filan ɗin gari ko birni, akan buɗe cewa wataran garin nan zai zama aƙalla mutane miliyan kaza. To sai a ce to yanzu a yi titi guda ɗaya, gaba a iya ƙara ɗaya in jama'a ta yi yawa. Ko kuma a ce ana jin nan gaba za a iya yin hanyar jirgin ƙasa. To kada a zo ana neman inda zai wuce a rasa. Don haka a bar rata tsakanin inda za a yanka filaye da titi domin a samu gurin da jirgin ƙasa in ya zo zai iya wucewa ta nan. Ko kuma a ce watakila nan gaba za a iya yin wayarin ɗin gas na girki, makamashin gas, watakila za a iya wayarin ɗinsa ba ma sai ka siyo a cikin tukunya ba. Kawai daga can kamfanin yadda ake biyan wayarin na wuta da na ruwa, a ce gas ma a yi wayarinsa har cikin gidanka, kawai sai dai ka dinga biya duk wata. Mai yiwa ci gaba ya zo kuma a ce za a iya wayarin ɗin sokawai na bayan gida, maimakon sai ka tara ƙofar gidanka a zo a kwashe, kawai a yi wani wayarin wanda zai kawai dinga tafiya can wani guri Ana tara shi ba tare da sai an zo ɗebewa ƙofar gidanka ba. Mai yiwuwa kuma a iya cewa to nan gaba da wuta da su hanyar sadarwa duk za su koma ƙasa ne, za a yi haƙa a binne su a ƙasa, to sai a bar wannan gurin. To yau da gobe mutum ya ga ƙaton fili a ƙofar gidansa, sai ya ɗauka kawai na bilabai'u ne, wato na bati ne. Shi ne bilabai, wato ba na sayawa ba ne, ba na kowa ba ne. Sai ya zo ya raruma ya ƙara a cikin gidansa, ya yi rela, ya wajen shuka kaza, ya kaza. To wata rana ana nan ana nan sai wani ya zo ya ce to ina filan ɗin garin nan, muna so mu gyare-gyare. To sai a duba a ga cewa iyakarka ita ce mita kaza, mita kaza zuwa titi ba naka ba ne. Kaga to dole lokacin da za a ce kowa ya tashi daga nan, dole ranmu ya ɓaci. Mu kuma ga mu da san rai da san zuciya da mun ɗan ga fili a ƙofar gidanmu, sai mutum ya ja rela, ya ja kaza, ya kaza, mai wajen fakin ɗin motoci, mai ɗakin mai gadi, wani ma ya masallaci, duk a cikin kayan da ba nasa ba. Bayan masallaci so ake a yi masa daraja, ka yadda ka sai fili kai gida, haka ya kamata ka kashe kuɗi mai tsada ka sai fili kai masallaci. Amma ka yanki hanya ka yi masallaci, ka yanki hanya, mun yanki hanya mun yi ɗakin mai gadi. To kaga ranar da aka zo aka ce mana mu tashi, dole ranmu ya ɓaci.
Sai rushe.
Amma ko mun san ba mu da gaskiya. To a irin waɗannan gurare to shine ake samun matsala. Don haka cin iyakar hanya da cin iyakar kayan gwamnati duk shi ma hukuncinsa ɗaya da cin na jama'a. Duk ranar da aka ce a zo abu doka, in kuma ga mu in an ci abu doka sai mu ji duk an ɓata mana rai, saboda mun yi son zuciya, mun yi son rai. Saboda haka shi yasa in ka san kayi son rai, kayi son zuciya, yadda an zo aka ce a ɗauko abu a doka baka da hujja, to duk abin da ka san baka da hujja kada ka yi shi, domin wata ran ranka zai ɓaci.
Na'am, to Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, amin. Malam, za mu fara da tambayar da ta fito daga Abba Mariri Zango, da yake so ya san haka ne ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin gurasa, idan kuma haka ne cinta ya zama sunna kenan?
To cin abinci ba sunna ba ne kala abinci. Ba za a ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci duk mu koma mu dinga cin kalarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci abin da ya samu ne. Ya ci naman kaza, ya ci naman akuya, ya ci na raƙumi, ya sha madara, ya sha hais, irin nau'in abincin da suke da shi. Hakanan kuma ya ci khubz ɗin. Khubz kuma shine dai gurasa ɗin, su fanke, duk dai abin da ake soyawa ko ake gasawa wanda ake yinsa da fulawa ko da alkama ko da waye, duk dai wannan nau'in ne. Saboda haka ba za a ce lalle sai ka koma cin wannan kala abincin ba. Duk abin da yake halal ne a musulunci ya halatta ka ci. In ka samu sawa'un wanda annabi ya ci ne ko wanda annabi bai ci ba ne, akwai abin da annabi bai ci ba kamar damo, kuma sahabbai suka ce za su ƙi ci, ya ce a'a, ni kawai dai ina kyamarsa ne saboda babu shi a yankinmu. Amma kaga bai haramta sahabbai wasu suka je suka ci. Saboda haka halacci ake dubawa, ba wai sai an duba kalar da abin da annabi ya ci a ce kuma sunna ba ne. Tayawa wani ko baya son gurasar kuma gashi an ce annabi ya ci, to kaga ba ana nufin cewa sai ka ci kalar abincin da annabi ya ci ba, amma dai duk abincin da annabi ya ci to ya fi kowane abinci kenan.
Na'am. Mai wannan tambayar ta ce mijinta ne ya ce ta yi gaba da duk waɗanda suka yi musu baƙin ciki kafin aurensu, ice ko da ɗan uwanta ne kuwa. Ta ce za ta bi wannan umarnin?
To bai kamata a ƙulla gaba ba, gashi kun yi nasara auren ya yiwu, sai ku yafe ma duk wanda bai so auren ya yiwu ba. Domin wataƙila wanda bai so yin ba ko dai hasada yake ko mugunta ce ko ƙeta ko kuma yana da hujja ko kuma bai fahimta ba ne. Saboda haka ba a so idan mutum ya maka sharri ko ya maka mummunan abu, Allah ya tsare ka ya kare ka, kuma ka ɗauki gaba ka ƙulla tsakaninka da shi. Wal ya'fu wal yasfahu. Allah ce si afuwa si rangwame, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba kwa so in kun wa Allah laifi Allah ya yafe muku. Wannan aya ta sauka ne tana lallashin Sayyidina Abubakar lokacin ɗaya daga cikin yaransa Misdahu ya shiga cikin waɗanda suka wa Nana Aisha ƙage. Bayan Allah ya wanke ta da ayoyi da ya saukar daga sama, sai Sayyidina Abubakar ya ce ba zai ƙara mu'amala da shi ko ya bashi ci da sha ba. Shine Allah ta'ala ce wala ya atal ulul fadl minkum sa'ati, kada masu dukiya da daraja a cikin ku su yi wato rantsuwan cewa ba za su taimaka wa talakawa da muhajirun ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi rangwame su yi afuwa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa son kwan wa Allah laifi ya yafe muku. Saboda haka ba daidai ba ne a kulla gaba bayan Allah ya ba ku nasara an yi aure, kuma a zo a ce a kulla gaba da duk wanda ya ki wannan auren, to ba daidai ba ne wannan. Saboda haka shi ma muna ba shi haƙuri da ya sako daga wannan matakin da ya ɗauka, ya yafe wa kowa tunda Allah ya ba shi nasara, sai Allah ya ci gaba da ƙara masa wasu nasarorin. Hadisi ya tabbata ba abin da afuwa za ta ƙara maka sai ɗaukaka. Wasu na kaman kai afuwa an cuce ka, to manzo Allah ya ce ba haka ba ne.
Sadaka ba ta tauye dukiya, tawadu'u yana ɗaukaka darajar mutum, sannan kuma ba abin da mutum zai ƙara da yin afuwa sai ƙara ɗaukaka. Idan mutum ya cuce ka, ka samu ikon da za ka rama ka yafe masa, to sai Allah ya ƙara ma ɗaukaka, kai ma sai ya yafe ma. Allah sai ya ga kai ma kana yafe wa mutane, to kai ma abin da kai masa sai ya yafe maka. Shi yasa hadisi ya zo addu'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai ne mai afuwa kuma kana son a dinga yin afuwa, to ni ma kai min afuwa. To tunda kai ma kana neman afuwa, ya kuma za ka ƙi wani afuwa?
To Allah ya mana afuwa duka, amin. Amina Ali Gwarzo ya ce, Malam, mai yin tsallaken sallah za a karɓi iya wadda ya yi?
Allah ya umarni a yi sallah guda biyar a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Dole ne mutum ya yi su duka guda biyar. Ba za ka ɗau huɗu ko uku ko biyu kana yi ka bar ragowa ba, dole ka yi su duka ko ka bar su duka. Amma in kai wasu ba kai wasu ba, to kamar ba ka yi ba ne gaba ɗaya. Dole ne kai salloli guda biyar, su Allah ya wajabta. Ba dama ka yi wasu ka bar wasu, ko kuma ka zaɓi wasu kana yi ka ƙi yin wasu. Dole ka yi su duka. In ba za ka yi su duka ba, ka bar su duka. Amma Allah ba zai karɓo salloli ba tare da an yi wasu ba.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam, bayan mun gama karɓar kuɗaɗen haraji, akan ba mu wani percentage mu ma. Ya ce ma iya karɓa?
Idan wannan fasinja ɗin da aka baku doka ce ta baku dama a baku, haƙƙinku ne, sai ku karɓa. Idan ba haƙƙinku ba ne, wani nau'i ne na cin hanci ko rashawa, to lalle ku nisanci wannan.
Na'am. Sai tambaya daga Aisha Madobi da ta ce soyayyar wani bawan Allah ta shige ta, babu laifi ta riƙa kiran sunansa idan tana addu'a cewa Allah ya mallaka mata shi?
Ba za ki kira sunan wani ki ce Allah ya mallaka miki shi ba, sai dai ki addu'a ki ce Allah, wannan da nake so idan akwai albarka da alheri da zaman lafiya za mu samu tsakaninmu da shi, to Allah ka ƙaddara wannan aure ya yiwu. Idan kuwa babu alheri, babu albarka, ba nasara, ba zaman lafiya cin wannan aure tsakanina da shi, to Allah ka musanya min da wanda ya fi shi, ka musanya masa da wacce tafi ni, ka ba kowa zaman lafiya da alheri a cikin rayuwarsa.
Na'am. Malam, idan olsa ta haɗu da talauci, yaya za a yi wajen ibadar azumi? Daga Al-Sadiq Communication Center, Sabon Garin Gaya.
To olsa daban, talauci daban. Olsa ciwo ne, talauci kuwa bala'i ne. In suka haɗu to bala'in ya fi tsanani. Idan mutum yana da ciwon olsa ya je asibiti aka ce ba zai azumi ba saboda zai yi nakasa ko zai jikkita, to sai ya bar azumin. In ya warke sai irama. In kuma abin ya zama ya yi tsananin da ba a jin warkewa da wuri, sai dinga ciyar da miskini ɗaya abinci sau ɗaya a bakacin azumin kowace rana guda ɗaya da bai yi ba. Shi kuma talauci sai ka roƙi Allah ya raba ka da shi ta hanyar addu'a da kuma tashi ka nema.
Na'am. Malam, sai tambayar da ta fito daga Haruna Ibn Umar da yake cewa rashin tsare mace a gida ta riƙa zuwa kasuwa ko gona yana ɓata addinin mijin nata ne ko ita kaɗai ya shafa?
Asali mace ta zauna a gida, wa ƙarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ita fitanta sai da dalili, ina za ta. Idan inda za ta ya dace da shari'a, za ta asibiti, za ta zumunta da izinin mijinta, duk inda za ta dai ya zama guri ne da shari'a ta amince. In inda za ta ɗin shari'a ba ta amince ba, to ta yi zamanta a gida ya fi. Saboda akwai matan da za ta iya kasuwanci saboda ko dai mijinta bai da hali, ko kuma ita uwar marayu ce ba ta da hali, ba kuma wanda zai ɗauki nauyinta na ci da sha da sutura da magani da sauransu, ta samu sana'a da aikin yi kuma za ta tsare mutuncinta da kanta a wajen sana'ar, to tana iya zuwa ta yi sana'arta. Kamar yadda mun ga mata da yawa suna yin sana'a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk kishin da wato Azubairu bin Awam yake da shi, matarsa Asma'u tana fita ta je gona ta yowa dabbobin harawa da ciyawa. Haka na akwai wata Ummu Bashir mai aikin gona, akwai mai saƙa, akwai mai abinci. A cikin matan sahabbai akwai 'yan kasuwa masu juya kuɗi ko masu bayawa a juya musu, amma duk suna yi ne akan ƙa'ida ta addinin musulunci da kuma buƙata. Saboda asali mace ta yi zaman gida, ta yi zaman aure, mijinta kuma ya ɗau nauyinta gaba ɗaya gwargwadon ƙarfinsa. Amma akwai wata larura mai ƙarfi, tana iya fita ta yi wata sana'a don ta kare mutuncinta ta kuma samu abin da za ta ci, za ta sutura, ta yi magani, musamman in ba ta da wanda zai mata. Amma fa ta bi ƙa'ida ta addinin musulunci.
Na'am. Tambaya ta gaba ta fito daga Iliya Injiniya Jambirji, ƙaramar hukumar Shanono, da yake cewa idan musulmi ya auri wadda ba musulma ba sai ya sake ta, idan ta tashi yin aure ko musulmi za ta aura ko ba musulmi ba, ita ma sai ta yi jini uku?
Idan mutum ya auri wacce ya halatta a aura a musulunci na ahalil kitabi, ba ma gujiya ba, ba mushrika ba, da Allah ta'ala ya ce wala amatun muminatun khairu min mushrikatin walau a'jabatkum, wato baiwa mumina ta fi alheri fiye da mushrika, komai kyanta, komai ƙayanta, komai burge ku da take yi. To amma ahlul kitabu ne, wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. To wannan Allah ya halasta mana abincin ahlul kitabu da kuma auren su. Shi ma akwai ka'idodi da aka sa don kada ka je ka auro ta kuma ta juyar da kai. Mun ga da yawa waɗanda suka auri waɗanda suke ba addinin su ɗaya ba, mata yau da gobe matan suka rinjaye su, maimakon su su rinjawo matan su taho addinin musulunci ko kuma a zauna kowa yana addininsa, sai aka wayi gari da 'ya'yan da suka haifa da matar da shi kansa yau da gobe ta rinjaye su, ya koma ba musulmi ba, ko bayan rasuwarsa ta kwashe 'ya'yan ta koma garinsu ko ta koma addininta, ko an ɓata mata rai sai ta ce za ta koma addininta ko za ta koma garinsu, wanda daga baya sai ka ga mutum ya zo ɓacin rai da damuwa. Da haka abin da ya fi dai kowa ya auri mai ilin addininsa, shine za a fi zaman lafiya. To amma idan ya zama cewa ka yi auren, to in aka rabu dole sai ta bi ka'idodin addinin musulunci kafin ta yi aure, sai ta yi idda irin wacce musulmi suke yi, tunda mijinta ne musulmi, sai ta yi jini uku, ko mai ciki ce sai ta haihu. Dole ta bi ka'ida ta addinin musulunci wajen yin idda da wajen yin takaba. Duk da ba za a bata gado ba, kaga in addini ya bambanta sai dai mutum ya yi wasiya a bata wani abu a cikin dukiyarsa a bata.
Na'am. Ɗahir Musa na tambayar ina hutun karatu ranar Alhamis da Juma'a ya samo asali a mahanga ta addinin Musulunci.
To wasu na cewa asali Sayyidina Umar lokacin da ya dawo daga buɗe Baitul Maqdisi an fita taro shi bayan gari, sai zama Alhamis ne, akwai makaranta da ake ma yara ta Alƙur'ani, ana koya musu tarihin Annabi da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Sai malamin da shi aka tafi Alhamis taro shi, aka wayi gari kuma Juma'a shi ma an gaji ba a fito makaranta ba. Da ya tambaya aka ce jiya an tafi taronka ne, yau kuma an gaji. Shine Sayyidina Umar ya ce to a dinga hutawa kwana biyu don a dinga samun hutu, a kuma ana samun marmari. Wannan shine abin da malamai suke faɗa game da asalin hutun Alhamis da Juma'a. Haka kenan kaga mutum ya samu in yana buƙatar ya huta ɗin ya huta, in baya buƙatar hutawa zai iya ci gaba da aikinsa kowace rana, ya ci gaba da karatunsa kowace rana. Amma dai komai in aka huta yana da daɗi.
Wannan kuma ya ce, Malam, na ci bashi, amma dukkanmu da ni da wanda na ci bashin a gunsa duka mun manta ko nawa ne. Yaya za a yi kenan a warware?
To kardado za a yi, shi mai bin naka ya kardado, kai dama ba za a saka a ciki ba. Shi ya kardadi nawa yake jin yana binka. Idan ya kardado abin da hankali zai ɗauka kuma kai ma kana jin lallai ba zai wuce haka ba, to sai ku tsaya akan aka ku rubuta, sai ka bashi iya wannan ɗin.
Masha Allahu. Wannan kuma ya ce, Malam, na aikata waɗansu laifuffuka guda uku, yanzu na yi nadama kuma ina buƙatar haɗuwa da Allah lafiya ƙalau. Shin me ya kamata in yi?
To baka faɗi nau'in laifuffukan ba. Idan laifin ya shafi tsakaninka da Allah, to ka yi nadama, sannan kuma ka daina laifin yanzu, sannan ka ci gaba da istighfari, sannan ka yi niyya ba za ka yi a gaba ba, sannan ka ci gaba da ayyuka masu kyau da za su goge wancan laifin da ya wuce, sannan ka musanya guri ko gurin da yake jawo ko dalilin da ke jawo, abokai ne, unguwa ce, sana'a ce ta sa kake yin wannan saɓon, to ka musanya abin ka koma inda ba za ka yi wannan nau'in saɓon ba, ko unguwa ce ko sana'a ce ko guri ne ko abokai ne. Don kuma laifin nan tsakaninka da mutane ne na haƙƙin mutuncinsu ko haƙƙin dukiyarsu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun damu huwa maluhu wa irduhu, jininsa ka taɓa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, to kana da hanya biyu. Hanya ta farko, ka je ka nemi afuwa. Hanya ta biyun ba a yafe ba, abin da ake biya ka biya. Idan kisan kai kai, ka je ka kai kanka a maka hukunci. Idan mutuncinsa ka taɓa, in ya yafe ma shi kenan, ba haka ba a kai ƙara, a je a bincika a tabbatar a yi ma hukunci. Idan dukiyarsa ce, ka mayar masa ko yafe ma. Sannan ka yi nadama, ka yi istighfari, ka kuma yi alkawarin ba za ka sake cutar da wani ba. Sai ka ci gaba kuma da aiki mai kyau wanda zai goge wancan, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at.
Na'am. Tambaya ta gaba daga Jafar Sani Bello Gama. Ya ce, akram kalla, menene falalar sallar Juma'a da alkhairanta da mahimmancinta?
To, kamar yadda muka shina, Juma'a Bahaushe yakan ce babbar rana, kuma akwai sura Alƙur'ani, musamman suratul Juma'ati, wanda kuma Allah Ta'ala ya ce ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Sannan ya tabbata hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito da Abdurrazzaq a cikin Musannaf da Ibn Hibbana da Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi darajar ranakunku ita ce ranar Juma'a. Ya ce rana ba za ta fito ba za ta faɗi ba a wace rana wacce ta kai wato ranar Juma'a. Sannan a fassarar da aka yi wa shahidin wa mashahud, an fassara shi da wato ranar alkiyama da kuma ranar Juma'a da kuma ranar Arfa. Sannan ya tabbata a hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito da Imam Malik da Abu Dauda da Imam Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi alherin ranar da rana ta fito a cikinta ita ce ranar Juma'a. A ciki aka halicci Annabi Adam, a ciki aka shigar da shi aljanna, a cikin Juma'a aka halicci Annabi Adam, a ranar Juma'a aka shigar da shi aljanna, a ranar Juma'a aka fito da shi daga aljanna, a ranar Juma'a aka karɓi tubansa, a ranar Juma'a alkiyama za ta tashi. Babu wata dabba face sai ta dinga kururuwa ranar Juma'a har sai rana ta fito, saboda tsoron koyo ranar ce ranar alkiyama, sai mutum kawai. Kuma a cikin ranar Juma'a akwai wani lokaci mutum ba zai dace da shi ba yana tsaye yana sallah ko yana addu'a sai Allah Ta'ala ya amsa masa bukatunsa. Haka ranar Juma'a ita ce idi na musulmi, kamar yadda ya tabbata daga Tariq ibn Shihab yake cewa wani mutum ya zo daga Yahudawa wajen Sayyidina Umar yake cewa, ya amiral muminina, akwai wata aya a cikin littafin ku kuna karanta ta, da akan Yahudawa ta sauka da mun mai da wannan rana ranar idi. Sai Sayyidina Umar ya ce wace aya ce? Sai ya karanta aya ta 3 suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sai Sayyidina Umar ya ce hakika mun ranar ta sauka ta sauka ne a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Arfa, kuma ya dace da ranar Juma'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisin cewa Jibril ya zo min da wani misalin farin madubi, a kuma jikinsa akwai wani ɗigo baki. Sai na ce haji me wannan? Sai ya ce wannan Juma'a ce, Allah ya sanya ta idi gare ka da kuma al'ummanka. Zaka kaga ashe kenan ranar Juma'a ita akan kanta tana da daraja sosai, kuma halartar sallar Juma'a ma yana da darajoji masu tarin yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato zuwa sallar Juma'a wajibi ne akan duk mutumin da ya balaga ya tafi ya sallar Juma'a kuma ya wanka. Sannan yake cewa wanda ya watsi da sallar Juma'a guda uku, Allah zai yimƙe zuciyarsa, wato zai yimƙe zuciyarsa ya zama cewa wato alheri baya shiga, sharri baya fitowa. To kaga ashe kenan wannan ya nuna mana mahimmancin ranar Juma'a da halartar sallar Juma'a, banda hadisai da suka zo akan maganan kwalliya da tsafta. Akwai ma Ibnu Qayyim yayi a cikin Zadul Ma'ad, in ka duba can zaka ga ya kawo abubuwa kusan 40 akan darajar ranar Juma'a da abubuwan da suka fifita a ciki. Hakanan ko mutum ya duba cikin Fatahil Bari, nan ma zai ga bayani da ya akan abubuwa darajoji da ranar Juma'a take banta da shi, wanda duk sanannun abubuwa ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi a wannan lokacin, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Malam, mun gode ƙwarai da aka samu damar halartar wannan shiri da kuma amsa waɗannan tambayoyi. Sai lokaci na gaba insha Allah za mu sake kawo masu sauraro wani sabon shirin. A nan kuma muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.